Haka Allah ya sa manyanmu su dubi wa'innan abubuwa su gyara. Na kila kusa da ƙarshe cikin hujjojin da nake da su cikin al'amuran shugabanci da ka ambata, domin kamar yadda ka ambata, kada masu saurare su ɗauka kamar ma ba mun fita program namu. Yau idan Allah ya nufa ka zama ciyaman na local government ko gwamnan jiha, akwai abubuwa guda biyar da shari'a ta addinin Musulunci ta ɗora maka wanda za ka kare ma al'ummarka. Na ɗaya, ka tsare masu mutuncinsu. In aka ce mutunci, tun daga zagi, duka, mari, kisa, wajibi ne a matsayinka na shugaban al'umma ka tsarewa mutane wannan. Shine na ɗaya. Na biyu, ka tsare masu dukiyarsu. Kar ka bar ɓarawo da ɓarawon zaune mai sayan kayan sata da ɓarawon tsaye mai yo satar da ɗan fashi da kowane iri. Ka tabbatar ka ɗau matakin da ba za a ci gaba da yi ma al'ummarka wannan ba. Na uku, ka tsare masu hankalinsu. Duk abin da ya shafi kayan maye wanda za a shigo da shi, tabar wiwi ce, koken ne, sauran kayayyakin shaye-shaye ne wanda za su gurɓata hankalin ɗan adam, to kai ƙoƙari ka tabbatar ka ɗau kowane irin mataki, ka haɗa kai da jami'an tsaro, NDLEA ne, 'yan sanda ne, kastam ne, su wane ne, a tabbatar an tsare ba a riƙa shigowa da wa'innan kayayyakin ba. Na huɗu, ka tsarewa mutane nasabarsu, dangantakarsu. Kada a riƙa bari ana yin aure idda bata ƙare ba, ko a bar gidajen zinace-zinace da barna. Na biyar, ka tsarewa mutane addininsu. To do Allah, maimakon mu adalci, idan muka dubi wa'innan abubuwa biyar da shari'a ta ɗora ma shugabanni, ko da ba mu ce dukan shugabannin ba, sai mu ce mafi rinjaye an ƙi tsayawa a ba da kariyar da ta dace. Ƙiri-ƙiri za a zo mutum ya zo ya buɗe kemis a cikin gari da sunan ya buɗe yana sai da magunguna, amma a shagon nan yana sai da tabar wiwi a ɓoye, yana sai da koken a ɓoye, yana sai da totulin da kaza da kaza da duk wasu kayan maye. Sannan duk ƙarshen wata ko duk sati biyu sai ya nemi masu faɗi a ji a wannan garin, ya riƙa ɗan ba su wani abu, ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan, har a kai matsayin ran da duk jami'an tsaro masu binciken irin wa'innan miyagun kayayyaki, in aka ce za su shigo gari suka sanar da masu mulkin, su za su gaya mashi, su ce to in akwai fa wani abu kaya marasa kyau a shagonka, ka ɓoye domin masu bincike za su zo daga NDLEA. Wanda kuma wa'innan kayan maye, kaga kalmar kidnapping ɗin nan da ake da fashi a hanya da barayi, babu yanda za a yi a iya yin su sai an sha wa'innan kayayyakin maye. Mutum ne ya je ya sha wani abu na maye, hankalin shi ya fita, ba imani ba tunani, yana iya auka ma tsohuwa, yana iya auka ma yarinya, yana iya auka ma matar aure, bai damu da tsoho ba, bai damu da kowa ba, saboda ya fita daga cikin hankalinsa. To kamata ya a ce gwamnati ta ɗau mataki akan wannan. To sannan irin waɗannan abubuwa kuma da suka gurɓata mu duka, ni a tawa fahimtar, daga ma cikin waɗannan dalilan akwai saɓula mulki da fawa da ta cewa daga hannun sarakuna. Yanzu kai ina iya zuwa unguwarka, ina zuwa unguwar da kake, kawai in je ina son fili ko ina son gida, kawai in nemi wanda zai saida min gida mai ciniki, in kawo kuɗi in bashi, ya bani rasidi, kawai shaidu su sa hannu, in zo in tare. Me ya sana'ata? Fashi da makami nike yi? A'a, ɓarawo ne? A'a, ɗan yankan kai ne? A'a, cikin ƙungiyar Secret Society yake? Waye? Ba ruwan kowa. Amma in akwai tsari irin yadda da sarakuna suke yi, Kana shigowa gari, in kai wanzami ne sai a kai ka gidan shugaban wanzamai, in kai makeri ne sai a kai ka gidan shugaban makera, in kai kaza ne a kai ka gidan. Duk an watsi da wannan tsarin, shi yasa mu arewa muka wayi gari muka zama halin da muke ciki a yau.